Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Rikicin Duniya. Shirin da kan kawo muku labaran abun kai cota a jibi, wani lokacin hadda na ban dariya. A cikin shirin mukan kawo muku kimiyyar Allah buwaye ga misali akan halittar ɗan adam. Shirin namu dai kan zama tsimbarar labaran abubuwan da kan faru a cikin al'umma, duk domin ya zamanto izina kuma madubin dubawa ga 'yan baya. To a cikin shirin namu na wannan rana za ku ji mu ɗauke da saƙon ta'aziyya ga marigayi Alhaji Abdulrazak Sabo, shugaban sashin mulki na kamfanonin Amasko, wanda Allah ya yi wa rasuwa a safiyar ranar Juma'an nan.
La yanzu rashin nan mu kaɗai muka san me muke ji, kuma ba yanzu ma za mu fara ji ba, sai ma an ɗan tura nan gaba. Dole dai tun a yau za ka san cewa baya nan.
Malamai ulama'u sun bayyana falalar da ke tattare da shan ruwa a cikin iyali.
Mutumin da yake zama tare da iyalinsa a lokaci irin wannan domin yin buɗe baki, to lallai wani mutum ne wanda yake jajirtacce da yake ƙoƙarin ya ɗabbaka wani abu na alkhairi, saboda yana daga cikin tsarin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zama da iyalansa ko ba ma da Ramadan ba, yakan ci abinci tare da su domin nutsuwa da kuma wannan soyayya.
Koya magidantan suke ji a lokacin da suke shan ruwa tare da iyalinsu?
Malam, kuna wannan buɗe bakin nan, kana zama tare da iyalinka, duk abin da ya faru za a fara gaya ma baba, a baba wacce ta yi kaza, a ko baba wani kaza kaza, wannan ta kawo complaint ɗinta, wannan ya kawo complaint ɗin shi. Duk wannan zai sa ka fahimci menene ke faruwa da iyalan gidanka, musamman yara.
Wasu mata da ba sa samun damar shan ruwa da nasu magidantan sun bayyana cewa
idan lokacin buɗe baki yayi, duk inda yake zai dawo. To yanzu da babu shi, su karan kansu yaran sai dai su kalle ni in kalle su. Ana dai yin buɗe baki ne, wani lokacin ma sukan ce, "O Allah sarki, lokacin da baba yake nan ai kaza ne yake."
A nan kuma hukumar Hisba ce ta samu katarin kama wani mutum da ke sayar da giya ana tsaka da azumin nan a kasuwar Kwanar Gafan.
An kama ni da giya, shine ya sa aka kawo nan 136. A yi mu dori wata 6 ko tara 10,000.
Waɗannan da ma waɗansu labarai na abun kai cota a jibi har da na ban dariya na nan tafi a cikin shirin namu na Rikicin Duniya na wannan rana. Sunana Mustapha bin Adam da ke jagoranta akalar gabatar da shirin. Da fatan masu sauraro za su ta zama tare da matso da akwatunan rediyon su su kuma ƙaro sauti domin jin yadda shirin namu na wannan lokaci zai kasance. To mai sauraro, barkanmu da shan ruwa, da fatan an sha ruwa lafiya. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu ya kuma sa muna daga cikin bayin da yake wa rahama da ‘yantawa tare da samun arziki mara misaltuwa a wannan wata na Ramadana. Za kuma mu fara yaye an gara shirin namu ne da saƙon ta'aziyya na gagarumin rashi da kamfanin Amasko ya yi, wanda Allah ya yi wa Alhaji Abdulrazak Sabo rasuwa, shugaban sashin mulki na kamfanin Amasko. Akai kuma jana'izarsa bayan gabatar da sallar Juma'a, wanda ta'aziyar tasa ta samu gangamin halartar kafatanin dukkanin ma'aikatan rukunin kamfanonin Amasko daga sassa daban-daban da ke faɗin jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin shugaban rukunin kamfanonin Amasko Alhaji Mustapha Ado, wanda ya mika saƙon ta'aziyarsa ga kafatanin 'yan uwa da abokan arziki da iyalan marigayi Alhaji Sabo Abdulrazak, wanda ya ce ba za su taɓa mantawa da irin gudunmawar da marigayin ya bayar a yayin da yake gudanar da ayyukansa ba. Kana kuma shugaban rukunin na kamfanonin Amasko Alhaji Mustapha Ado ya addu'ar samun rahamar Allah subhanahu wata'ala ga marigayin tare da alwashin ci gaba da ƙulla danƙon zumunci da iyalansa. Har ma guda daga cikin iyalan marigayin suka magantu a yayin ziyarar ta'aziyya da sashen gidan rediyo Amasko ya kai musu.
Sunana Jibril Abdulrazak Sabo, ni ɗa ne ga admin na Amasko wanda ya rasu.
To ya za ka fasarta halayen mahaifin?
A gaskiya ya kasance mutum ne mai kirki, mai lura, mai sanin ya kamata, mutum ne wanda idan kuka yi mu'amala da shi sai ka nemi ku ƙara yi, saboda mutum ne wanda zai tabbata duk wani haƙƙinka ya baka, bai toye maka ba, kuma zai tabbata duk wani abu wanda addini ya ce a yi ta hanyar mu'amala yana kiyayewa. Alhamdulillah.
Wani irin Alhini kuke nuna game da wannan rashi?
La yanzu rashin nan ba ma mu kaɗai ne ba, iya ma jama'a waɗanda suke cewa sun yi rashi ma su da yaka. Da mu idan har za su faɗa haka, mu namu rashin ma ba za a san wani iri ne ba, saboda mu kaɗai muka san me muke ji, kuma ba yanzu ma za mu fara ji ba, sai ma an ɗan tura nan gaba. Dole dai tun a yau za ka san cewa baya nan, inda tun da na taso rayuwata kullum muna tare da shi, shi ne koya min abubuwa, shi ne koya min komai, shi ya ba mu tarbiyya da duk sauransu. Don haka rashinsa dole na san baya nan.
To muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji kan marigayi Alhaji Abdulrazak Sabo, ya sa aljannar Firdaus ce makomarsa, mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. To da haka ne kuma za mu tsunduma a cikin shirin namu na rikicin duniya na wannan rana, inda za mu fara da falalar buɗe baki a cikin iyali a lokacin watan Ramadana, kamar yadda malamai ulama magada annabawa suka bayyana alfanun da ke tattare da shan ruwa a cikin iyalin, har ma waɗansu magidanta da su ma suke samun damar zama da iyalansu su sha ruwa tare suka bayyana irin jin daɗin su a lokacin da suka tara iyalansu waje guda kuma suka zauna suna shan ruwa tare, kamar yadda wani magidanci ke bayyanawa.
Ka san da zaran an ce ka ɗau azumi, ka fara azumi, so daga wannan lokacin nan kai ka san cewa kai ba za ka samu abin nan ba, tunda kai magidanci ne, za ka fita ka je ka yi aiki ko ka nema ka je wajen sana'anka, ba za ka dawo ba sai yamma. Lokacin da za ka dawo da yamma, kana dawowa gab da buɗe baki, ka zo da wasu abubuwan masarufi, wasu abubuwa da wanda za a yi buɗe baki da shi. To daga wannan lokacin da ka shigo gidan nan, za ka samu wani farin ciki da kwanciyar hankali na musamman. Saboda me? Saboda ka shigo gida, ka dawo cikin iyalanka. Da zaran ka zauna da su, duk wannan wahalan da ka sha, maybe saboda zafin rana ko kuma a'a yawan aiki dai hakan nan da sauransu, wani pressure na wajen aiki, kana dawowa cikin iyalanka za ka ji wani kwanciyar hankali. Sannan kuma sai gashi kuma ya zo da daidai lokacin da za a buɗe baki. To dama ka san nafsi ta zo mana da cewa lallai lokacin da zaka in ka ɗau azumi, mafi daɗin lokacin da zaka abin nan, lokacin da zaka yi buɗe baki. To a wannan lokacin ne zaka samu wani kwanciyar hankali na musamman. Duk wannan yunwan nan zaka manta da shi. Ka zauna cikin iyalanka kana kallon su, wani ni'ima ne, farin ciki, zaka samu wani jin daɗi a cikin ranka ƙwarai da gaske. Kana kallon iyalanka kuna buɗe baki, kuna raha. Wato duk lokacin da zaka zauna kai da iyalinka, malam, kuna wannan buɗe bakin nan, kar ka manta fa ka fita tun safe ka je nema, ka dawo da yamma, kana zama tare da iyalinka, duk abin da ya faru za a fara gaya ma baba, a baba wacce ta yi kaza, a ko baba wani kaza kaza, wannan ta kawo complaint ɗinta, wannan ya kawo complaint ɗin shi. Ka gane? Duk wannan zai sa ka fahimci matsalolin gidanka, ka fahimci menene ke faruwa da iyalan gidanka, musamman yara. Ita da kanta mai ɗakin naka, in ka zo ka zauna sai ta ce ai yau baka samu da ya faru ba, kaza kaza kaza. Wannan hiran nan yana jawo soyayya da fahimtar juna, shakuwa da juna yana karuwa a wannan lokacin nan, saboda duk abin da ke faruwa tsakanin da baka nan, duk in ka dawo za a baka labarin shi. Yakan kawo zaman lafiya, malam, da kwanciyar hankali ƙwarai da gaske a wannan lokacin da ake buɗe bakin nan.
To sai dai a nasu ɓangaren matan da ba sa samun damar shan ruwa tare da mazajensu a lokacin buɗe baki sun bayyana yadda suke ji da kuma yadda suke gudanar da shan ruwan tare da yara a cikin gida.
Ba ni kaɗai ba, duk macen da take da miji, shirye-shiryen lokacin azumi idan aka ce Ramadana ya gabato, maza sukan yi iyakacin bakin ƙoƙarinsu ta fannin zuwa kasuwa, sukan taya matansu zuwa kasuwa. Kamar ni mijina ka yakan taya ni zuwa kasuwa, za mu yi cefane tare. In aka ce an ga wata, shine zai gaya min an ga wata misali. To yanzun da ya zama babu shi, kaga ba wanda zan je cefane da shi. In na samu abin da ma zan yi cefanen, kaga babu wanda zai taya ni selecting abubuwan da ya kamata. Sai dai kawai in yi shi gashi nan dai je kana yi ka, tunda choice ɗin na mutum ɗaya ne. Sannan idan lokacin buɗe baki yayi, duk inda yake zai dawo, zai yi buɗe baki a gida, ana yi ana hira, wasa da dariya, ya tsokane ni ya tsokani yara misali. To yanzu da babu shi, su karan kansu yaran sai dai su kalle ni in kalle su. Ana dai yin buɗe baki ne, wani lokacin ma sukan ce wa Allah sarki, lokacin da baba yake nan ai kaza ne yake, ai kaza ake yi. To ka gani dai akwai bambanci sosai gaskiya da lokacin da yanzu.
Malam Ali Dan Abba shine kwamishinan shari'a na biyu a hukumar shari'a da ke nan jihar Kano, ya bayyana falalar da ke tattare da shan ruwa a cikin iyali, har ma ya ba da misali da yanda shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke kasancewa da iyalinsa domin shan ruwa.
To hakika Su iyalai wasu wani ɓangare ne na jin daɗi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara ɗan adam, wanda tun asali idan muka duba ayar da Allah yake magana, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yana daga cikin ayoyin Allah sai ya halitta muku matanku daga jinsin ku, kalar ku, irin ku. Wannan ba don kowa, don ku samu natsuwa da su. Ma'ana wannan gabar kaɗai idan ka ɗauke ta, ita take ankarar da mu ashe iyali suna da matuƙar muhimmanci sosai. Ba inda za ka sha ruwa ka samu natsuwa fiye da wajen iyalanka, domin wannan kalmar da Allah ya dan ku samu natsuwa da su, to su iyali ana samun natsuwa ne tare da su idan aka zo. To sai kuma Allah ma sai ya kare sai ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. To Allah ya sa kuma akwai wata ƙauna, wani soyayya da yake shiga tsakankani. To kuma bugu da ƙari ga kuma tausayin juna da yake zuwa. Mutumin da yake zama tare da iyalinsa a lokaci irin wannan domin yin buɗe baki, to lallai wani mutum ne wanda yake jajirtacce da yake ƙoƙarin ya ɗabbaka wani abu na alkhairi, saboda yana daga cikin tsarin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zama da iyalansa ko ba ma da Ramadana ba, yakan ci abinci tare da su domin waccan samun wato nutsuwa da kuma wannan soyayya. Har yana daga cikin abin da yakan yi, inda Nana Aisha take bayani, ta ce wani lokaci zai ce mata, ba ni kofin da kika sha ruwa da shi, ina kika sa bakin ki, nema in sa baki na domin na sha ruwa a wannan wurin. Yakan ɗauki lomar tuwo ya sa mata a baki, ita ma ta ɗauka ta saka masa a baki. To wannan dai yana gwada yanda ake janyo jiki. To saboda haka Ramadan dama ita ce mafi girman makarantar da ake koyan ɗabi'u da kuma ƙoƙarin ɗabi'antuwa da abin da musulunci yake da buƙata. Yanzu ne duk za mu koyi waɗannan abubuwan. Saboda haka musulunci ya yadda ka zo gidanka, a nan natsuwa yake, a nan soyayya yake, a nan tausayi yake, yara za su ganka su yi murna su farin ciki. Saboda haka babu inda za ka je ɗin fiye da gidanka. Idan ka je wani wuri ka yi far, yaran ma ba su ganka ba, to ba su fiye jin daɗi da jin wannan natsuwar ba. To kuma ana son su yaran nan a kawo su jiki, su dinga ganin mu'amalar da mahaifansu yake yi a gida, domin su ma su dinga kwaikwaya suna ɗauka. Saboda haka wannan amanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana a kanta, da cewar an danka maka 'ya'ya a matsayin amana, to irin waɗannan halayyar su ne. To kuma ba za su samu hakan ba sai kana kusantar su, kana zuwa suna ganin ka kusa da su. To don haka za su iya kwaikwayar abubuwa da dama tare da kai insha Allah.
To fatan mu dai Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan wata na Ramadana, ya kuma karɓi ibadunmu, ya sa muna daga cikin yantattun bayi. To a dai batun azumin a nan kuma, hukumar Hisba ce ta karamar hukumar Garin Malam ta samu nasarar kama wani mai suna Promise Johnson a cikin kasuwar Kwanar Gafan dumu-dumu yana siyar da giya. Sai dai bayan rahoto da hukumar Hisba ta samu, ta yi tattaki zuwa wannan kasuwa kuma ta cika hannu da wannan mutumi, inda kuma ta gurfanar da shi a gaban kotun addinin Musulunci, sannan kuma aka danka shi a hannun 'yan sandan karamar hukumar. Sai dai mai gabatar da kara CP Aminu Abubakar Dan Sokoto ya karanta masa takardar tuhuma, inda kuma ya amsa laifinsa a gaban kotun shari'ar Musulunci, wanda tun gabanin lokacin da aka gabatar da shi ne alkalin kotun ya zaƙe yasa zuwa gidan gyaran hali har na tsawon makonni 2. Kuma bayan ya kwashe waɗancan makonni ne aka dawo da shi gaban kotun, inda kotu ta yi masa nasiha tare da jan hankalinsa akan kul kada ya sake aikata irin wannan mugun al'amari, musamman ma a lokacin da al'umma musulmi suke tsaka da gabatar da ibadarsu ta watan azumin Ramadana.
An kama ni da giya, shine ya sa aka kawo nan 136. A yi mu ɗauri wata 6 ko tara 10,000. Na sai ya yafe mu saboda zaman da na yi a gidan yari sati 2. Awo na ji daɗi ba, na ji daɗi ba komai ba wani abu, na ji daɗi. Zan gaya musu su daina sayarwa, sai dai kowai nema wani business da yi inda yana Kano, kowa ya daina sayar da giya. To suna ƙoƙari akan gyara wasu halin mutane na, to kuma na musu godiya kuma to ba zan kara ba.
Daga bisani shugaban karamar hukumar Garin Malam, Barista Aminu Salisu Kadawa, wanda kansilan mazaɓar Daka Soye, kakakin majalisar karamar hukumar ta Garin Malam Aliyu Abdulhamid ya yi jawabi a madadinsa kan wannan batu, inda kuma ya yaba kotun shari'ar Musulunci akan wannan mataki da ta ɗauka.
Su kuma dama masu sai da giya sun san za a zo gurin, domin tun da daɗewa mun gaya musu cewar duk wani wanda zai zo i kawo harka ta giya ko harkar ayawanci a kasuwa ko solo, to i ci ɗamara kamar inda muka ci ɗamara, domin mun shirye shi. Za mu iya bakin ƙoƙarinmu don rage irin waɗannan abubuwa da ake yi a kasuwar Kwanar Gafan da nan yankin ƙaramar hukumar Garin Malam ma gaba ɗaya. Don haka sun san daman haka za ta tabbata, domin duk wanda bai bar abin da mu a matsayinmu na ƙaramar hukuma Shugabannin ƙaramar hukuma ba mu hana shi ya bar abin da ike yi na kurakurai ba, to mu ma ba zai hana mu ɗaukar mataki a kansa na yin kurakuran da ike yi ba. Wannan abu ne da ya zama darasu ga hauran su 'yan uwansa masu sai da giya, tun daga kiristan ɗinsu har musulminsu.
A nasa jawabin, shugaban hukumar kasuwar ta Gafan ya ci gaba da jaddada aniyarsa ta sanya ido akan dukkanin masu shige da fice da yin kasuwanci a wannan kasuwa, don ganin sun ci gaba da tsaftace ta daga mugayen ayyuka da ake aikatawa a cikin wannan kasuwar.
Na gode Allah da kotu ta yi hukunci akan dukkan promise da isa mana da giya a Gafan. To wannan kotu ta yi hukunci mai kyau, Allah ya daɗa albarkatarta. Kuma ina godiya ciyaman ɗin ƙaramar hukuma Aminu Salisu Barista da yake ƙoƙarin kawo mana da budala a kasuwar Gafan, musamman wannan giya da ya hana siyarwa da mata na akwata ɗin nan. A sanya ido a wannan kasuwa, muna nan muna ta sanya ido a matsayina na ciyaman ɗin kasuwa Gafan Market. Duk inda muka ga wani mutum wanda zai kawo mana da cikin wani kawo mana wani abu na ba daidai ba, to a daidai da ƙinin mu kama shi muke mu kaiwa hukuma shi, hukuma ta hukunta shi.
To mai sauraro, kada da ku shafa, kuna sauraron shirin Rikicin Duniya ne kai tsaye daga nan tashar Ammasco Radio mita 90.7 a zangon FM. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a ko ina kuke a faɗin duniya ta adireshin mu na yanar gizo www.amascoradio.ng. Haka kuma kuna da damar bayyana ra'ayoyinku akan shirin namu na Rikicin Duniya a lambar waya 09069885395. Da fatan za a kiyaye kira, sako kawai za a turo. A don haka, kafin shirin namu ya dora, bari mu dan tsahirta.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu, ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Bade Road, kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To madalla mai sauraro, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu na Rikicin Duniya zai dora. Al'umma na ci gaba da tururuwar yin balaguro zuwa kudancin ƙasar nan sakamakon yanayin zafin rana da ake ciki a nan Kano da ma wasu jihohi da ke arewacin ƙasar nan. Shugaban masu lodin fasinjoji na tashar motoci a Unguwa Uku, sashin motocin Legas, Badamasi Umar ne ya bayyana hakan a yayin da wakilin Musulman Awal Marshal a safiyar wannan rana ya ziyarci kasuwar.
Musamman mu da muke hanyar Legas, za ga mutane suna yawan tafiya in azumi ya zo, sakamakon wa'ansu suna magana cewa can ba a rana. Za ga mutum ya bar balaguron sahe gab da azumi zai tafi, domin za ga yanzu tafiya ake yi. Ko da za a dinka dawowa he nan da wajen sallah ta rage kwana 2 zuwa kwana 1, za ka ga fasinja kuma suna dawowa. Duba da yanayi na sauƙin zafi a can da kuma yadda aka tsinci kai na yanayin rana a nan ɓangaren.
A shekarar baya da yanzu, ya zaka kwatanta yanayin samun fasinjoji?
A to ai dama yanzu duk wani abu wanda aka ci shekarun baya da yanzu, kowane irin al'amari ne ai ya takaita. Babu kaso 10% na abubuwan da ake gudanarwa a shekarun baya. Duba da yanayi na tsadar rayuwa da kuma yanayi na fetur, zaka ga yanzu mutane ma maimakon su tafiyar, majority duk sun koma wobula. In dai ba tafiya ta zama dole a wajen ka ba, za ga majority mutane sun fi so su turo kuɗi a siya masu kaya, suna zaune a shagunan su a tura masu.
A yayin da al'umma ke tsaka da gudanar da ibadar azumin watan Ramadana, inda a lokacin buɗe baki jama'a kan buƙaci yin amfani da kayan marmari da suka haɗar da lemu, ayaba da kankana da shauransu. Shugaban kasuwar sayar da kayan marmari na Na'ibawa 'yan lemu, Safiyanu Abdullahi Sike, ya ce sun sauƙaƙa kayan marmari a wannan lokaci na ibadar azumin watan Ramadana.
Kusan wannan kaya namu na masu albishir za a sha shi cikin sauƙi domin kaya wadata. Kusan za ka ga lemon nan ya fi Baya yawa domin kusan a cikin kaka-kaka ake. Kaga lemon nan ya wadata, yayi sauƙi, akwai mangwaro, akwai kankana a wadace. Duk da yanayin gari da ake ciki na yanayi na rayuwa, to alhamdulillah shi dai za mu ce muna ganin al'umma suna shigowa wannan kasuwa na ganin sayan wannan kaya namu na mu'amala yau da kullum, musamman wannan watan namu na azumi.
Al'umma suna ganin kamar misali har yanzu dai kayan bai sauka ba.
Eh, gaskiya ba za ka kasanta farashin sa a yanzu da baya ba. Za a ce ya sauka gaskiya tsakani da Allah. Domin za ka ga lemon nan a baya ana sayar da shi har kusan 50,000 har 60 ma an sayar da shi. Yanzu ko baya wuce ka ce 27,000 da takwas, 27,500. Ka ga za a ce ya sauka kusan kaso 25 ko 30 ma ya ƙasa.
Kankana, abarba.
Kankana akwai ta sosai, ta wadata. Sannan abarba ce gaskiya muke da ɗan matsalar ta, kuma ita ma alhamdulillah cikin jiya da yau, musamman yau ɗin nan ma an same ta.
Sai dai al'umma na ci gaba da kokawa kan tsadar kayan marmari da wasu ke siyarwa a unguwanni, wanda suka ce kayan sun yi tsada, hakan yasa ba sa iya siya, inda wani magidanci ke cewa tunda azumin watan Ramadana ya kama bai samu damar siyan wasu daga cikin kayan marmari ba saboda yanayin tsadar da suka yi.
Eh, muna samun siya a wajen masu kasa a ɗan area. Muna samun mu sayi guda biyu, uku, huɗu, wanda yake samuwa dai kenan. Amma mun ji labarin dai a can inda suke sarowa kaya sun sauko. Abarba kuma ni ban maganta ba, ɓawon ta ma ni ban gani.
Ita kuma kankana fa?
A kankana masu ɗan hannu da shuni suna iya amfani da ita. Mu dai shiru dai kake ji har yanzu.
Me kake iya siya yanzu a ciki?
Lemo ne kawai, shine mai sauƙin, sai ayaba, ƙwalli ɗaya zuwa biyu.
To me yasa baka iya siyan abarba ɗin da kankana?
Abarba ni na gaya ma ko ganin ta ba na yi saboda tsadar da ta.
Amma fa an ce fa kaya sun yi sauƙi a cikin.
Eh, a cikin kasuwa ne dai tayi sauƙi, a gida ba ta yi sauƙi ba gaskiya, dan ba ma ganin ta.
Cikin kasuwar fa an samu mai sauƙi.
Tunda su suke zuwa su saro, mu ba kasuwan muke zuwa ba, ai mu ba su yi mana sauƙi ba.
To fatanmu dai Allah ya sauƙaƙa al'amura domin al'umma su samu damar siyan abin masarufin da za su buɗe baki da shi a wannan wata na Ramadana. To a dukkan batun na azumin watan Ramadana, a yayin da al'umma ke tsaka da gudanar da ibadarsu, wasu iyaye kan zarci kasuwannin da ke kewaye da Kano domin yin sayayya. A wannan rana ma dai wakilinmu ya ziyarci guda daga cikin kasuwannin wanda suka haɗar da kasuwar Kofan Wambai domin ganin yadda kasuwar ke kasancewa a wannan lokaci na Ramadana. Shugaban rikon kasuwar, Alhaji Jamilu Yahaya Mai Agogo, ya bayyana kalubalen da suke fuskanta akan yadda suke samun ƙarancin shigowa abokan hulɗar su daga makwabtan jihohin ƙasar nan.
To babu da ce da Allah sai godiya. Kasancewar yanayin da aka tsinci kai na wannan shekara abubuwa ne da suka zo da mabambantan yanayi. Yanayin kasuwar ta zama sai dai addu'a gaskiya, ba kamar yadda da ake ciniki ba. Cinikin da ake da na wannan karan gaskiya ba a yi shi ba, ko don saboda ƙarancin kuɗi a hannun mutane kuma tsadar rayuwa da aka tsinci kai. Amma dai babu da ce da Allah sai godiya.
Waɗanda ake ganin suna shigowa daga wasu jihohin ko kuma ma wasu maƙwabtan ƙasashe, shin yanzu suna shigowa kamar shekarun baya ko kuma a'a su ma sun ɗan ɗaga ƙafa misali?
Gaskiya sun shigo amma ba sosai ba, kamar yadda a cikin misali kashi 10 za mu iya cewa mun samu kamar kashi 3 irin mutanen maƙotan irin kamar 'yan Chadi, 'yan Nijar haka da irin 'yan Kamaru. To dama kusan su ne dai baƙin da mukan samu. To amma gaskiya a wannan karan sun shigo, sai dai 'yan kaɗan ne suka shigo, ba kamar yadda za ka samu mutum ɗaya sun zo irin wannan ka gansu kashi kashi ba. Amma yanzu gaskiya abin ba kamar haka ba ne ba.
Me ya jawo tsaikon shigowar su misali?
Mu za mu iya cewa yanayin tattalin arziki ne don yin haka, ko kuma a'a yanayin yadda kaya suka koma ne tsada su ko wani makamancin haka. Duk da dai kayan ba tsada suka yi fiye da yadda ake tunani ba, amma dai kaya sun yi tsada mun sani, amma ba su yi tsanani yadda ake tunani ba. To amma yanayin yadda duniya ta samu kanta wajen tattalin arziki kusan su ne abubuwan da suka canza gaskiya.
A nasu jawabin, rundunar sintiri ta bijilanti a jihar Kano ta ɗauki aniyar sanya kafar wando ɗaya ga dukkanin wani ɓata garin matashi da ya yi yunkurin tashin hankali a cikin al'umma yayin da ake gudanar da sallar asham a wannan wata na Ramadana. Babban kwamandan rundunar ta jihar Kano, Alhaji Shehu Rabi'u, ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da manema labarai, ciki har da wakilin Amasko Rediyo.
Mun yi shiri masallatai daban-daban da kuma unguwanni daban-daban don ganin cewar al'umma sun gudanar da harkokin ibadunsu lami lafiya. Mun yi kuma amfani da wata dama inda mun zuba jami'anmu na cikin gida, wato ma'ana na ɓoye wanda ba a san da irinsu ba, mata da maza, don kawo mana labarai don ganin cewar mun ba da gudunmawa 100% don al'umma su gudanar da azumi lami lafiya cikin yardar Allah.
Jami'ai nawa misali wannan runduna ta zuba?
Akalla ba a ƙasar ba za su kai kimanin 5,000 inda muka sa su loko da saƙo, loko da saƙo, don mu samu cikakken bayanai don samun nasara ganin cewar an samu zaman lafiya.
A ƙarshe ya ce sun haɗa ƙarfi da ƙarfe da rundunar 'yan sandan jihar Kano domin tabbatar da sun yi aiki tare don daƙile dukkan wani yunƙuri na ƙwacen waya ko tada hargitsi a A lokacin da ake gudanar da sallolin asham da tahajjudi a faɗin jihar Kano.
Ai ba mu taɓa gudanar da aiki ba tare da iyayen gidan namu su jami'an 'yan sanda ba. Mu ai mataimaka ne, ba ma kai mutum kotu kuma ba ma kullewa. Mun kama su muke kaiwa domin su faɗaɗa bincike, haka kuma duk abin da muke ganin cewa zai fi ƙarfin mu daman tare da su ake aikin.
Ƙarshe, wani kira za yi ga irin waɗannan matasa domin su ƙaurace wannan shiga cikin sharaba?
To muna kira da waɗannan matasa su zama mutane na gari, musamman wannan wata mai albarka, su yi amfani da wannan damar su tuba, su zama mutane na kirki, su zama al'umma ta gari kamar yadda kowa yake alfahari shi mutumin kirki ne, su ma su zama na kirki. Wannan abun zai taimake su kuma zai taimaki bayan su kuma zai taimaki jihar su, zai taimaki dukkanin wata mu'amala ta su.
To da wannan ne kuma za mu je ga rahoton nasiha tare da Salis Abdallah.
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
Riba na daga cikin laifuka guda biyu da Allah ya shelanta yaƙi ga duk mai aikata su, wato dai ga duk mai ci ko ta'amuli da riba. Ubangiji na sanar da shi cewa ya shirya fitowa filin daga domin su fafata. Kenan ga duk mai ta'amuli da riba, to kai tsaye yana yaƙi ne da Allah da manzansa, kuma ga duk wanda zai yaƙi Allah da manzansa ba zai taɓa yin nasara ba. Haka kuma Allah kan cire albarka ga duk wata mu'amala da aka gina a kan riba. Wannan yana nuna mana haɗarin ci ko ta'amuli da riba ta kowace fuska. Rahoton nasihar kenan daga Salis Abdallah.
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
To an gaishe ka ya shek da wannan ƙoƙari, da fatan kuma rahoton nasihar zai zama gyara kayanka wanda baya zama sauke mu raba. Da haka ne kuma shirin namu na rikicin duniya na wannan rana zai tsahirta. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka wajen kammalar shirin, musamman masu Leman Awal Marshal da kuma Hajara Adam Ladan 'yar mutanen Ajumawa da Bashir Idris Ungogo. Ni Mustapha bin Adam da na shirya na gabatar nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.